يا
الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته وسلم تسليما مزيدا، أما بعد. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya turo mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zama wata fitila ce wadda take mai haske, ya sanya soyayyarsa da binsa ya zama addini ne wanda yake madaidaici, wanda yake a miƙe ba tare da wata karkata ba. Muna shaidawa cewa babu abin bautawa da gaskiya da cancanta sai Allah Maɗaukakin sarki, ba shi da abokin tarayya. Muna shaidawa cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawansa ne, manzansa ne. Tsira da amincin Allah su tabbata a bisa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka zo a bayansu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya ‘yan uwa, yana daga cikin rahamar Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki a tare da mu da ya turo mana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya yi mana umarni da cewa mu imani da shi, ya yi mana umarni da cewa mu gasgata shi, ya yi mana umarni da cewa mu bi shi, ya yi mana umarni da cewa mu yi koyi da shi, ya yi mana umarni da cewa mu taimake shi, mu so shi, mu gabatar da shi akan kanmu da dukiyanmu da ‘ya'yanmu da iyayenmu da kasuwancinmu da ‘yan uwanmu da danginmu da kowa da muke da su. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana umarni da cewa mu gabatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan kowa. Duk wanda ka sani a duniya ba zai wuce wa'annan abubuwa ba wanda ka fi so a duniya. Shine kanka ko dukiyarka ko ɗanka ko mahaifinka ko kasuwancinka ko ɗan uwanka ko danginka. Shi isa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce imanin ɗaya daga cikin ku ba zai cika ba har sai ka gabatar da shi akan wa'annan abubuwa duk gabaki ɗaya. Akan hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama addini ya cika. A hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya cika dukkanin wani manzanci. Allah Maɗaukakin sarki ya turo shi da mafificiyar shari'a. Allah Maɗaukakin sarki ya saukan masa da mafificin littafi, Alƙur'anul Karim. Shi ne badaɗayin Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki. Shi ne wanda Allah Maɗaukakin sarki yake magana da shi. Shi ne tatacce tsaftatacce wanda aka fito da shi daga cikin wasu irin tsatso mai wato mahimmanci, daga cikin mutane masu karamci. Shi ne manzansa kuma masoyinsa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya ‘yan uwa waɗanda suke sauraronmu daga ko'ina daga duniya, ina yi muku wasiya da cewa mu ji tsoron Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki. Ya kasance muna bin sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, muna sanin tarihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a kowane al'amari daga cikin al'amuranmu, a kowane lokaci daga cikin lokutanmu, a kowane zamani daga cikin zamunanmu. Ya zama muna fifita manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki. Ba a ayyane wani lokaci ba, ba a iyakance wani zamani ba, ba a iyakance wani abu wanda mutum zai yi ba, ko a wani wata ko a wata shekara. Ana so kullum ka zama masoyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki yana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Haƙiƙa abun koyi mai kyau ya kasance a tare da ku, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ga wanda yake so ya haɗu da Allah Maɗaukakin sarki lami lafiya, kuma ya kasance a ranar tashin alkiyama lami lafiya.
Hakika soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana daga cikin abin da take cika imanin mutum. Soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta kasancewa ta hanyar waƙoƙi. Ana cewa masoyina abin begena, wannan ba shi kaɗai ba ne soyayya ta manzon Allah. Ba haka ma ake yin soyayya ba. Sannan kuma ba ta hanyar mutum ya dinga yabo na manzon Allah ta hanyar ambatan falalolinsa ba, ko mutum ya dinga yin wasu tarurruka ko wasu abubuwa waɗanda za su riƙa tuna masa da cewa wai an haife shi a wani lokaci. Ana so ya zama soyayyaka da manzon Allah tana kasancewa ta hanyar biyinsa a cikin dukkanin abin da ya aikata, a cikin dukkanin abin da ya faɗa, a cikin dukkanin abin da ya kasance yana yi. Sabida biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata hanya ce ta shirya. Biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata hanya ce ta neman cewa Allah zai yarda da kai. Biyayya ce wadda za ta sanya Allah Maɗaukakin sarki ya kasance ya soka, ya gafarta maka. An hana mutum ya kasance yana munanawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa, ko munanawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan mutuwarsa, ko gabatar da wata magana, ko kuma ya kasance ka ƙi yin wani abu a cikin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a cikinsa. Allah madaukakin sarki na cewa ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Allah madaukakin sarki yake cewa kada ku gabatar da wani aiki ko wata magana a lokacin da kuka kasance a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wattaqullaha innallaha sami'un alim. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi. Kada ku kasance kuna ɗaga muryarku a lokacin da kuke tare da manzon Allah fiye da wato yadda manzon Allah yake magana. Wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Sai ayyukanku su kasance sun lalace ba ku sani ba. Aka tambayi Ibnu Abbas me ake nufi da wannan, sai yake cewa la taf'alu khilaf alkitabi was sunna. Kada ku aikata wani abu wanda yake ya saba wa alqur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya kasance baya bin manzon Allah zai kasance ya bata, zai kasance ya karkace, babu shakka a ciki, wal iyadu billah. Allah madaukakin sarki yake cewa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Bai kamata ba ga mumini da mumina idan Allah da manzansa suka yi hukunci akan wani abu ya zama kana da zaɓi a kansa. Yake cewa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Duk wanda yake sabawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yake sabawa Allah madaukakin sarki, wannan ya bata bata wadda take mabayyaniya. Allah yana cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Wallahi ba za su imani ba sai sun kasance suna hukunta ka a cikin abubuwan da yake faruwa a tsakaninsu na husuma. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Sannan kuma idan kai hukunci ba sa jin kunci a cikin zukatansu na abin da ka hukunta, suna sallamawa da hukuncinka, sallamawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkanin al'ummata za su shiga aljanna sai wanda ya ki. Sai sahabbai suka ce waye zai ki shiga aljanna? Sai ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Duk wanda ya bi ni biyayya ya zai shiga aljanna, wa man asani faqad aba. Yace dukkanin wanda ya saba min to wannan mutumin fa ya ki shiga aljanna, yana ji yana gani. Shi isa Allah madaukakin sarki ya ce mana qul in kana aba'ukum, idan iyayenku suka kasance, wa abna'ukum, da 'ya'yanku, da 'yan uwanku, da matanku, da danginku, da dukiyar da kuke tunanin cewa za ku samu, da kuma wani kasuwanci da kuke tunanin cewa kuna tsoron ya durƙushe, da gidaje da kuke da su kuke so ku zauna a cikin su, ahabba ilaikum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri. Yace sun fi soyuwa a wajen ku da Allah da manzansa, ku jira Allah madaukakin sarki ya kawo masifa da tashin hankali wanda za ku samu kanku a ciki.
Yace in kun kasance kuna san Allah, fattabi'uni, ku bi ni, ku bi ni. Bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine asali. Ta iya yiwa wani ya ji yana son manzon Allah, amma kuma ta wani ɓangaren ya ƙi wa manzon Allah wato biyayya akan wani abu. Wannan kaga ba soyayya bace ta haƙiƙa. Amma bayan da za a yi kai kasance kana yin biyayya ga manzon Allah a cikin al'amuransa, kana koyi da shi, ya zama kuma baka soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani mawaƙi yake cewa ati'hu takun auna al'anami bi hubbihi. Kai wa manzon Allah biyayya sai ka zama ba kafi kowa daga cikin al'umma da wannan son soyayya taka. Wa ma sahha anhu min hadithin tajin bihi. Duk abin da ya inganta na hadisai da shi zaka riƙa yin koyi, da shi zaka riƙa yin addini. Duk abin da bai inganta ba ka wurgar da shi, ka rabu da shi, ba abin da zaka samu da samun irin wannan abin insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Don haka addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ana gina shi ne akan abubuwan da suka inganta, abubuwan da suka zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba tatsuniyoyi ba, ba yin magana cewa abu kaza da kaza an same su ba. Mutum ya fito fili yana ce maka wai yana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru, yana ba shi wani saƙo. Wannan fa yana ƙaryata wahayi ne, cewa bai yanke ba, kamar kana cewa yanzu wahayi yana sauka ne, ko ka ce wani abu ya fi abin da ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowane irin abu ne, kowane irin abu ne, ba yadda za a yi abin da bakin manzon Allah ya furta shi ya kasance ya na kusa kusa ma da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Ya yan uwa, bari mu buga misalai daga cikin misalai irin yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka kasance suna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ranar Uhud, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tsaye, ya tsaya yadda ka san wani zaki, yana gudanar da al'amura, ya ce kaza, ya ce kaza, sahabbai su yi nan, wayannan su yi wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, ba wanda ya fi shi jarunta duk duniya. Jarumi ne daga cikin jaruman Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya kawo shi don ya kula da addinin musulunci. A wannan rana ɗin sai ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaban makiya, yana yaƙi, yana ba da instructions. A wannan lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya wasu mutane su hau kan dutse, ya ce musu, wai ko wayannan mutanen ko mun ci nasara ko ba mu ci nasara ba, kar ku sauko. Shine yana nan Jabal Rumat. Ya ce ko mun ci nasara ko ba mu ci nasara ba, kar ku sauko. Wayannan mutanen sai suka sabawa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da suka sabawa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya zama a lokacin akwai Khalid ibn Walid, dama yana kallon wayannan mutanen, da ya ga sun sauko ya zagaya ya biyo ta baya, aka farwa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har aka kashe mutane guda 70 daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin su akwai Hamza. Sai a wannan lokacin aka gane ga inda manzon Allah yake. Da aka gane ga inda manzon Allah yake, a wannan akwai Abu Talha da wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka kasance suna tare da manzon Allah, suna kare shi, suka zama garkuwa a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Abu Talha yake cewa, ya nabi Allah, bi abi anta wa ummi, ya manzon Allah, fansa na ba da fansar mahaifana, mahaifina da mahaifiyata, na ba da fansar su zuwa gare ka, wato zan iya gabatar da su a kanka. A lokacin manzon Allah yana leƙowa, sai yake cewa, ya manzon Allah, ka daina leƙawa, kana ganin abin da yake faruwa, saboda kada wani ya jefo da kibiya ta same ka, ya manzon Allah. Yace nahri duna nahrika, na sanya kirjina ya zama abin kariya a lokacin da aka kawo suka ko aka kawo wani kibiya ta zo, zan sa in kare ta, ya manzon Allah. Wa'annan fa su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana faɗa saboda irin tsabar harbin sa, sai da ya karya baka baka wajen guda uku a ranar. Ana kawo masa kayayyaki na mai na harbi, a jefa shi, manzon Allah ya ce ku zazzaba, ku zazzaba, a bashi ya harba.
Wayannan su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah, waye zai zo yana zagin wayannan mutanen kace ba addinin musulunci yake so ya rusa ba? Yaya za a yi mutum ya zo ya zagi wannan kace ba addinin musulunci yake so ya rusa ba? Ba ka da aiki sai zagin manzon Allah, sai zagin sahabban manzon Allah. To duk wanda yake zagin sahabban manzon Allah, wata rana zai zo kan manzon Allah ma. Haka a wannan lokaci Ummu Sulaim da Nana Aisha suka kasance suna kaiwa da komowa, suna ɗebo ruwa, ta ɗauko. Nana Aisha fa tana ɗebo ruwa, tana ba da wannan, tana ba da wannan. To haka ake so ka zama mai yi wa hidima ga wato addinin Allah Maɗaukakin sarki. Abdullahi Ibnu Abdullahi Ibnu Ubayyi Ibnu Salul, ɗan shugaban munafikai, sunansa Abdullah Ibnu Abdullahi Ibnu Ubayyi Ibnu Salul. Lokacin da aka zo aka gaya masa cewa mahaifinsa ya kasance wanda yake yawan cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo wajen manzon Allah yake ce masa, na rantse da wanda ya karrama ka, na rantse da wanda ya saukan maka da littafi, wallahi in ka ce min je in kawo kansa, wallahi sai na ji na kawo kansa. Zai je kawo kan mahaifinsa. To a wannan lokaci din sai yake cewa la, lakin bar abaka wa ahsin suhbatahu, kar ka je ka kawo kansa, saboda a lokacin manzon Allah zai taba shi a wannan lokacin sai bala'i ya auku. Saboda Abdullahi ibn Ubay ibn Salul yana daga cikin manya-manya a Madina, shi sa manzon Allah ya ƙyale shi. Ta dalilin wannan abun sai wata fitina ta auku. Wani irin tunani ne ya kai tunanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake kallon nesa, ya kalli abin da zai zo ya gaya maka yanzu abubuwan da suke faruwa? Wasu abubuwan ba idan ka je zaka ga tarar da cewa manzon Allah ya faɗe su. A ina ake samun wannan in ba a shari'ar musulunci ba? A ina ake samun in ba wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Ya kasance waɗannan mutane duk abin da zai farantawa manzon Allah ya zama yana son sa a duniyarsa da lahirarsa sun kasance suna so. Kai ta har abin da manzon Allah yake ci suna so. Anas ibn Malik yake cewa na kasance wata rana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka kawo abinci. A cikin wannan abincin akwai wata miya da suke yi ta dubba. Dubba shine kaman kabewa da muke faɗa. Sai yake cewa sai ya ga manzon Allah yana bin wannan kabewar, yana tsitsince ta, yana santa, yana bi yana tsitsincewa, yana so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce tun da ya ga manzon Allah yana son wannan abin, shi ma ya je yana son wannan abu, ya ji shi ma yana son wannan abin. Duk abin da manzon Allah yake so ka so shi malam, shine tsira, shine samun kusanci zuwa ga Ubangiji Allah madaukakin sai. Yace cewa ma azalu uhibbu dubba'a ba'da ma ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam sana'a ma sana'a. Sai na kasance ba na jin kullun ina son kabewa in na gani, saboda kawai na ga manzon Allah yana tsitsince ta, yana santa. Ya kasance Sauban maula Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana da tsananin son manzon Allah, har ana ce masa ka dinga yin haƙuri, baya iya haƙuri. Kawai wata rana sai ya zama ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama launinsa ya canja. Ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya rame, kana kallonsa ka game bakin ciki a cikin fuskarsa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake tambaya, sai yake cewa me yasa launinka ya canja, ta yaya aka yi ka zama wato ka rame? Sai yake cewa ya Rasulullah, ya manzan Allah, ba ni da wani abu wanda yake na cuta a tare da ni, ba ni da wani ciwo wanda yake damuna, sai dai in na kasance ban ganka ba sai in ji ina shauƙin in haɗu da kai, sai in ji ina jin kewa, kewa mai tsananin gaske, sai na zo na ganka ya manzan Allah. Idan na tuna lahira ina tunanin cewa ƙarshen ta Allah ba zai haɗa ni da kai ba a lahira, sai in ji baƙin ciki. Idan na tuna cewa za a shiga aljanna, in na shiga aljanna ne ɗin, sai in tuna cewa kaman kai za a ɗora ka a sama inda annabawa suke da siddiƙai, sai ya zama ba za mu haɗu tare da kai ba, ba zan riƙa ganin ka ba ya manzan Allah. Wannan abin yana baƙanta min rai.
Idan kuma ban shiga aljanna ba, za ka shiga aljanna. Yaya zan yi? Yaya zan yi ya manzan Allah? Shine manzan Allah yake cewa, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wa man yuti Allah war rasul, dukkanin wanda yake yi wa manzan Allah biyayya, fa ulaika, da manzan Allah da manzansa, fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin, sune wa'anda Allah madaukakin sarki zai suna daga cikin wanda Allah madaukakin sarki zai ni'imta su daga annabawa, was-siddiqin was-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Waye ya kai ka a ce ka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ko'ina? Ba ka da wani wanda yake abokin tarayya ko aboki wanda zai kasance tare da kai wanda ya kasance ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka idan kana yi wa manzon Allah biyayya da Allah biyayya, to za ka kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki Abdullahi Ibn Umar ya kasance yana bin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance yana da tsanani wajen son sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da manzon Allah yayi sai yayi. Sai Abdullahi ibn Ubaidullah ibn Jurayd ya zo ya same shi yake ce masa, na ganka kana yin wasu abubuwa guda uku, ban ga wasu daga cikin mutane suna aikata shi ba. Sai yake cewa, na ganka ba ka shafar rukunan Ka'aba guda huɗu sai waɗanda suke kallon Yaman, su kaɗai kake shafa. Ya ce, na ganka ba ka sanya wani takalmi sai asibtiya, wato takalmin da ba shi da gashi a tare da shi. Ya ce, na ganka kuma kana rini da abu wanda yake yalo ne. Na ganka kuma kana yin ihlal, wato kana yin harama da aikin haji ko umara da aikin haji ranar 8 ga wata. Ya ce, da yawa ina ganin cewa ba haka mutane suke yi ba. To shine fa sai yake cewa, abu na farko da kake tambaya ta akai, ka ganni ina shafa na rukuni guda huɗu na Ka'aba, ba na shafa sai rukuni guda biyu al-yamaniyain. Yace ban ga rukunan da manzon Allah yake shafa ba sai wa'annan. Ina yin haka ne dan na ga manzon Allah yana shafa su. Dan ya ga manzon Allah yana shafa shi sa shi ma yake shafa. Baya buƙatar wani bayani. To me yasa kake sanya wannan takalma din? Sai yake cewa na ga manzon Allah yana sanya irin wannan takalman. Ana faɗa cewa irin wannan takalman a Taif ma ake samun su. Kisa ba laifi ba ne in ka sa takalmi mai tsada. Amma wani ya ganka a katuwar mota ce, a ustazan na hada su? Eh, hada su. Madara ba za ka siya ba, sai wani ya ce, a malam, hada kai a can madara? Wato ustaz ba zai sha madara ba? Kai ne ka sa ka sha madara? Oh, wata rana sai ya faɗo akan mubari kenan. Ai dole sai ya sha madara, ya ci nama, ya ci kaji, shi ma zai samu ƙarfi. Malam sai ya zo a baje kolin ayoyin Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya azurta mu, Allah ya azurta kowa, Allah ya ba mu nama, Allah ya ba kowa arziki ya dinga cin abinci mai kyau mai gina jiki, ya ba wa kowa abin da zai riƙa cin nama akai akai. Ka san wani abu da wata tasha ta fitar, ta ce wai mata wayanda ba sa cin nama suna iya karya kugunsu. Da haka mata su riƙa cin nama, a riƙa ba su nama suna ci yadda ya kamata, sai dai idan babu kuma sai su yi haƙuri. Allah ya saka musu da alkhairi. To wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana sanya irin wannan takalmin. Sai ce ba wai don in yi kafafa ko don in yi wani abu ba nake sanya shi, ina sanya shi don na ga manzon Allah yana sawa sallallahu alaihi wa sallam. Yace sannan kuma ina rini da yalo, shi ma na ga manzon Allah yana yi ne. Yake cewa sannan kuma na ga cewa manzon Allah baya yin harama da aikin haji sai ranar 8 ga wata, shi isa nake yi. Ya wailata da za a ce kowa ya zama haka. Duk abin da ka san manzon Allah zai yi ko yayi, shi kake ƙoƙari ka aikata. Allah madauki sarki ya mana albarka. Wa qumu ila salati yarhamukum.